Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Akwai wani breaking news. Wato number two person wanda yake currently shine leader na Al-Qaeda, wanda ake shi Ayman Al-Zawahiri, an kashe shi. President Joe Biden ya ba da confirmation, ya ce wai an kashe shi, ya ba da authorization a kashe shi kuma successfully kuma United States sun kashe shi a secret operation ne da yake an conduct daga cikin Afghanistan. Kisa wannan doctor nan da hakan shi Ayman al-Zawahiri mutumin Egypt ne, shine mataimakin Osama bin Laden. Kafin a kashe Osama bin Laden ne shine mataimakin shi. To fa shekaru ke ga ana neman shi, an samu wani lokaci a ce an kashe shi, wani lokaci a ce ba kashe shi ba, amma finally President Joe Biden ya ba da confirmation, ya ce wai successfully ya forces na United States, CIA ne suka yi wannan abin nan daga wato Afghanistan, an taking shi out. Ya yi magana, za mu ji cikin maganan da ya yi nan, mu kuma ba ku wasu details yanzu nan on Qibla FM. Kamar da kuka sani, muna keeping ku updated ne kowane lokaci wannan episode na me ke faruwa duniya. Let's go yanzu nan. Ayman wato Al-Zawahiri shugaba ne cikin Al-Qaeda, shine current leader na Al-Qaeda. Duk wanda yake kasan tarihi, kana bibiya kuma abin da ke faruwa duniya, ka san wane ne wannan mutumin. Ga gashi nan nan mun nuna muku hoton shi, ga Osama kusa da shi, ga shi Azawahirin nan yana gefe, mun gwada muku alama da wani red circle domin ku gane shi. To shi ne wanda United States President Joe Biden ya bada wato confirmation, ya ce wai ya bada go ahead an kashe shi, ba shi nan kuma da rai, an kashe shi daga Afghanistan. Sunday kafin tashiwar rana suka conduct wannan secret operation nan, United States suka conduct wannan operation nan, aka taking shi out. In ji President Joe Biden, ya ce wai an ba shi labari binciken da ake yi domin a gane inda shi Ayman al-Zawahiri yake ɓoye, wai ya doki wani lokaci yana study domin a samu tabbas kamar labarin nan gaskiya ne, kuma intelligence na kuma haka nan ne. Wai da ya kare binciken shi, bai da shakka kamar an san inda yake, sai ya ba da go ahead dama a shiga a je a kashe shi. Yasa as of wato jiya Sunday nan aka taking shi out, amma duniya an keep shi abin nan quiet, ba wanda ya san kaman an yi wannan aikin nan. Amma kamar da kuka sani, duk lokacin da yake an confirm irin wanga operation duka, shugaban kasa yana magana, domin United States su a kasan munga suka ba da wannan go ahead a yi wannan aikin nan, kuma an yi. Shi sa mu ji wani magana kaɗan cikin wato wani confirmation da shi President Joe Biden ya bayar, inda yake magana yake gwadawa abinda ya sa ya yi wannan, wato ya ba da wannan order ga kuma yaushe aka yi. Yanzu na on Qibla FM, a turance ya yi maganan nan, amma muka ji maganan shi nan kadan, za mu warware cikin wani kalmomi mu fahimtar da mutane abin da yake ya faɗi. Roll it.
My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike.
Wai mutane na mutanen ƙasar America, ranar Lahadin da ya wuce ga mun kashe wato Ayman al-Zawahiri, shugaban Al-Qaida. Wai shine mataimakin Al-Qaida a ƙarƙashin jagorancin Osama bin Laden. Ya ce yana cikin wanda suka yi attack on 9/11, suka kashe American citizen. Wai shekaru da dama yana kashe mutanen Amerikawa, suna neman shi. Ya kashe 17 American sailors. Wai embassies in United States daga Kenya da Tanzania, ya kashe mutane over 300.
He carved a trail of murder and violence against American citizens.
Wai kashe-kashen Mutane America da dama akwai jinin su a hannu Ayman da kuma interest in America.
Delivered justice to Bin Laden 11 years ago.
Wai 11 years ago, shekara 11 da suka kashe Bin Laden, shi a Zawahiri shi ne shugaban Alkaida, ya ci gaba yana kakkashe mutane da sunan Alkaida.
Attacks against U.S. targets.
Yana direct kuma attacks kuma kan US target.
As follows to attack the United States and our allies.
Wai recently ya yi video ya ce mutanen wato Alkaida su ci gaba kashe Amerikawa.
No longer need to fear the vicious and determined killer.
Wai daga yau ba wanda zai ji tsoron Ayman kuma an kashe shi, kowai kwana lafiya.
People against those
Wai United States, duk wanda ya fitina America za su neme ka a kashe ka kamar da aka yi ma Ayman al-Zawahiri. Don komin lokacin, tsawon lokacin da za a doka yi wannan abin, in dai kana zama ka fitine Amerikawa da kuma mutane America, to za su samo ka su kashe ka kamar da suka kashe shi.
Our intelligence community located Zawahiri earlier this year. He had moved to downtown Kabul to reunite with members of his immediate family.
Wai shekara ɗaya ke ga da aka samo mishi intelligence kaman Ayman ya komo cikin Kabul domin ya zo zauna da sauran iyalin shi. Wurin nan aka kawo mishi information, ya ce wa ya doki wannan shekara ɗayan ya yi bincike, yana dube-dube domin ya samu tabbas. To yanzu ya samu tabbas, shi sa ranar Lahadin ga ya ba da go ahead kama a taking shi out, kuma an kashe shi.
There were no civilian casualties.
Wai shi kawai aka kashe, iyalin shi ba wanda aka kashe, shi kawai aka kashe.
Total success through the painstaking work of our counterterrorism community.
Wai wato successful, an dace abin da ya ce su je su yi an yi, kuma an kashe shi Aymanin kawai, ba wanda ya mutu.
Military mission in Afghanistan almost a year ago, I made the decision that after 20 years of war, the United States no longer needed thousands of boots on the ground in Afghanistan to protect America from terrorists who seek to do us harm. And I made a promise to the American people that we continue to conduct effective counterterrorism operations.
Wai shekara ɗaya ke ga da ya janye sojojin America suka bar Afghanistan. Amma ko da yake ya fi da sojojin nan Afghanistan, ya yi alkawali ya ce za su ci gaba, America zai ci gaba suna conduct wato action su kashe sauran mutanen da yake sun saura wurin nan da suke terrorism. Ya shi yasa ya ce wai sun saura wurin nan ba za su bari wannan mutane daga Afghanistan su yi kwanan lafiya ba.
It can't be a launching pad against the United States. We're going to see to it that
Wai sun make sure kaman daga Afghanistan nan ba zama wurin nan a wannan kasa ana fitinan America. Don lokacin da yake suka gan wani mutumin banza wurin nan, za su shiga wurin nan su kashe shi.
Matter where they emanate from.
Wai duk inda kake inda zauna kana fitina America, ya ba da authorization kashe ka.
Safe in a dangerous world.
Wai shine shugaban America ya yi rantsuwa kaman ya make sure kaman ba wani tashi hankali, kuma ya keep Americans safe, kowane ba America ya zama cikin zaman lafiya ba da tsoro ba.
To protect the innocent, defend liberty.
Ya protect wanda aka fi shi ƙarfi, bai yarda zalunce mai shi, in ji Joe Biden. Duniya gaba dai.
And defining truth about our nation and our people.
Wai wannan alkawali ne na America, ba su yarda zalunce mutane kuma ba kara su ba kuma ja baya.
September 11th, I once more paid my respect to Ground Zero in New York City.
Wai shekaran ga da ya wuce ya je Ground Zero inda aka kara muna gidaje manya-manyan, ya je ya saya wurin nan, yana tunasar da kanshi abin da aka yi ma Amerikawa wannan ranar nan, kashe-kashen da aka yi ma Amerikawa. Da ya tafi wurin nan last year, wato September 11 nan anniversary, ya ce ba zai yi kwana ba ya yake wanda suka yi wannan zaluncin nan. Ba zai manta da wannan mutanen nan ba, bai mantuwa da su. Kullum yana cikin bacin rai waɗanda aka kashe su wannan ranan nan. Yana kuma yi magana zuwa ga waɗanda yake an kashe musu 'ya'yansu da iyalinsu ko abokanansu wannan ranar September 11, 2001.
Wai ya kawo waɗanda suka yi wannan abin nan, ya kashe cikinsu daya, kuma yau ya ci gaba yin wannan aiki nan yau da kuma kullum, in ji Joe Biden. Yana godiya da sojojin American da suka yi wannan aikin nan, suka ce wai ba za a kara manta a wannan ƙoƙarin da suka yi ba.
Every single day to keep our country safe, to prevent future
Wai na gode musu, kullum suna aiki su kiyaye kasan nan da kuma zaman lafiyan duniya.
That this operation was a success.
Yana gode ma Allah wannan ranar an yi successful operation.
It's all safe. Continue to seek to harm the United States.
Wai sauran mutanen da suke so su fitine America, yana gaya muku ba bacci, suna kallon ku, sun nemo ku, suna kallon ku kowane lokaci, sun samo ku ko gida ne ko waje ne, su take shi out, su kashe ku.
Always remain vigilant. We commit ourselves to the safety of the living, and we pledge that we shall never in our nation and its
Mun yi alkawali kaman za mu kare kasanmu America.
May God protect our
Ina muku godiya, Allah kiyaye sojojinmu
We will never, we will never
na America, ba mu jan baya. President Joe Biden kenan ya yi maganan nan, kuma mun yi ƙoƙari gwargwado mu ba ku summary dai abin da yake yana nufi. Ina ce in kun ji maganan nan yanda ya fito, mu yi ƙoƙari mu shiga ciki domin mu gwada muku wasu abubuwan da yake, domin ba kowa ke jin turancin ba. Amma da abin da ya faɗi shine muka yi gwargwado mu fahimtar da mutane. Shi wannan shine Ayman al-Zawahiri, shine shugaba na Al-Qaida. An kashe shi. President Joe Biden ya confirm an kashe shi. Ya ce wai wato shekara ɗaya ke ga aka kawo mishi labari, sojojin America suka kawo mishi labari kaman sun samu, sun gane inda shi wannan Ayman mutumin Egypt ne, shine mataimakin Osama bin Laden. Tun da aka kashe Osama bin Laden ya shiga yana boyewa, ya doki shugabanci na Al-Qaida, ya yi alkawali kamar zai ci gaba da aikin Osama nan. To an ci ga ana neman shi, ana neman shi, ya ɓoye daga Afghanistan cikin duwatsun nan. Wani lokaci she labari ya zo a ce wai yana cikin Pakistan, wani lokaci a ce ya shiga ina, wani lokaci a ce wai Iran sun karɓe shi. To a taƙaice wa shekara ɗayan nan da ya wuce aka ga mishi ya komo daga Kabul, wani unguwa ne cikin wato capital nan Kabul. Da ya zo wurin nan, wai ya zo ya zauna kusa da iyalin shi. To yana marmari ya zo kusa da iyalin shi. To da ya zo wurin, gaskiya an gaya mishi ya ba da dama a kashe shi, amma sai ya ce yana neman tabbas. Shi ya doki wannan shekara ɗayan ya yi haƙuri yana bincike abubuwan da aka kawo game da wato wannan Ayman al-Zawahiri ga al-Zawahiri a kasance in ya ce a yi ba wani shakka ciki. Bayan shekara ɗayan nan bai da shakka, in ji President Biden, wai ya samu information kamar gaskiya baban nan yana cikin wannan gidan nan. Shi yasa ya ba wato wannan forces na United States, wanda CIA ne suka yi wannan abin nan, domin ya cire sojoji, amma akwai kaɗan da yake na farin kaya, sojojin da yake na CIA suna aiki. Ya ce shi ya ba su dama kamar su kashe shi. To wai sun je sun kashe shi, kuma ya kasance shi da iyalan shi suna wurin nan, amma ba abin da ya samu iyalan nan, shi kawai ne aka kashe. Kuma ya ce don inda kake duniya, in kana da niyya ka fitine America, to wai ka shirya, America da wato sojojin America za su samo ka su kashe ka kamar da aka yi ma shi wannan Ayman a duk da kake. Ya ce wai in ka ɓoye kuma ba su gajiya da neman wato bincike inda kake, ba gajiya cikin wannan abin nan, sun pursue ka kuma a eliminating ka. Shi abin da yake so a faɗi kenan. Ya ce a matsayin shi na shugaban ƙasar a United States ya yi alkawali don abin da zai fitine ɗan kasan America ba zai yadda ba, zai yaki duk wanda yake zai yi wannan wato fitinan nan. Sa'an nan kuma America tana saye bayan wanda aka tuce, ba su yadda da zalunci ba.
Kamar yadda wa'anga mutane suka kashe innocent people da dama 9/11. Ya ce wa shekaran da ya wuce ga ya tafi wannan yearly anniversary da ake yi na 9/11, September 11, ya je ya saya wurin nan yana kallon sunayen mutanen da suka mutu cikin wannan gini na ranan nan. Ya tunasar da kanshi, ya ce wai ba dai manta da su ba, dare da rana matsayin shi na shugaban ƙasar America, duk wanda ya taba dan kasa ya nemo mai shi ya kawo maka justice. Ya ce yau duniya gaba dai mutanen da suke tsoron Alka'ida, to ka kwanta lafiya, ka san kaman an cire cikinsu ɗaya kuma shugabansu na wannan zamani. Sauran nan kuma ya ce wai sojojin America suna zuwa, suna zuwa, ba gama aikin nan ba. Ya ce wai aiki ne mai sabo kuma ba gajiya da yi. To wannan dai in brief shine abin da President Biden ya faɗi da muka kawo muku kuka ji, kuma muka yi ƙoƙari kuma muka bari muka ji maganan bakin shi, muka kuma yi ƙoƙari mu translate wasu abubuwan da yake yana faɗi wannan kai tsaye, domin mutanen da ba su jin turancin kuma su amfana su gane cewa kamar wannan confirmed ne, an kashe wannan Ayman al-Zawahiri a mutumin Egypt. Mu duba wani abu kaɗan game da shi mutumin ga kafin mu sallama, wasu wani quick fact game da shi. Sunan shi na aihuwa shine Ayman Muhammad Rabi al-Zawahiri. An haife shi June 19th 1951 aka haife shi, daga Egypt aka haife shi. A wannan mutumin da profession, aikin shi, abin da ya koya na sana'a shine medical doctor ne. Shi yasa da ya je ya join Al-Qaida yana taimaka ma shi Osama bin Laden nan, domin da yake yana da wasu ciwo-ciwo. To information ya nuna kaman yana taimaka mishi ƙwarai, kuma da kuma tsofon soja ne daga wato Egypt. Between 1974 da 1977 yana cikin wannan sojoji na Egypt. Amma sai zo fita, ya fita wannan sojojin, ya je join wani Egyptian Islamic Jihad Group, wani group ne ya je join su wurin nan between 1980 to 1998 yana wurin nan. Amma wannan lokacin nan information ya nuna kaman 1988, wannan lokacin she ya samu alaka da shi da yan Alkaida, ya soma alaka da su 1988, ya saura na aiki da su har wannan ranar Lahadin ga da dare da aka kashe shi cikin wannan secret wato operation nan. Gaskiya cikin Alka'idan nan kuma wai general ne a doke bai da ban mamaki, domin shine shugaban wannan Alka'idan nan, shine shugaban wannan Alka'idan, shi yasa general ne cikin wurin nan. Amma bai waye gari ya ga yau ranar Litinin gaba, domin da kafin ranar tashi ranar Lahadin nan President Biden ya ba da go ahead, just kamar yadda aka yi ma Osama kuntuna shi kuma da aka locating shi President Barack Obama, haka kuma aka ba shi intelligence nan, ya doki lokaci ya yi bincike bincike, ya samu tabbas. Sannan ya zauna aka kunna mishi gashi abin kallo, yana kallo kai saye ga sojojin American nan suka shiga cikin Pakistan, suka tashi da jirgin wato helicopter, suka beat redan wato na Pakistan nan, suka shigo gidan da Osaman yake, suka shiga ar ɗakin shi. Ana buɗe ɗakin nan ga Osama, suna kallo shi ido da ido, suka kashe shi. Wato wannan lokacin akwai matan shi wurin nan, matan shi da take Usama, sai suka halbe kafafuwanta domin ta tada wani rigima na ba su kashe ta ba. Daga nan suka doki gawan shi Osaman nan suka wuce wato da gawan nan. To gawan nan kuma daga baya a intelligence ya nuna kamar an bisa shi cikin teku, domin ba son a bisa shi kasa inda wasu za su je su mai da wurin na wurin ziyara. Ba so wannan abin na musamman mutanen shi, mabiyan shi, ba so su ce ga makwancin shi su je wurin suna wani pay mishi wannan visit, ba so. Shi yasa ba sani ba shi wannan gawan Ayman Al-Zawahirin ga ya za yi da shi? Ina da wani shance kusan 100% kamar an yi mishi iri wannan bison nan cikin teku za a je a saka shi. Ba abin da yake za su bisa shi cikin gari ba ne ko cikin kasa. In an yi shi cikin kasa kuma ne, to ba abin da za su bari wani duniya ya gane ba ne, domin ba su son a tafi wurin nan a je ana mishi wani ziyara, domin ana yawan yin wannan abin nan. Kai wurin ka kana gan kamar mugu ne, amma mutanen shi za su duba kamar ya kamata su kai mishi wani ziyara da sauransu. To ba abin da yake ana so a gani ba ne. Ko da yake shi wannan ya confirm kamar yana ba da orders a yi barna, a kashe mutane, a zudda jininsu, kamar yadda Joe Biden ya faɗi ya suna da wannan abin nan kan bidiyon da ya yi. Ta wannan ya gwada kamar a aikin da suka soma ya ƙarƙashin Usaman wai ya ci gaba, shi kuma yana yi wannan abin nan, yana yi wannan abin nan. To ya ce wai yau sun send strong message. Shi sa duk da kake ka samu wannan update kan shirinmu na me ke faruwa a duniya a nan Qibla FM, muna kawo muku update nan kowane lokaci wanda ke bari ka gane abin da ke faruwa cikin duniya, ba abin da yake wato ko ba ka fahimta yaren ba, muna ƙoƙari dai mu organize maka ka fahimci abin da kyau. Mun ci gaba kuma da yake yau dazu dazun nan aka samu wannan breaking news ga muka kawo muku kuma kai tsaye muka ji maganan shi wato President Joe Biden. Zuwa gobe in gari Allah ya waye, more information ya fito. Qibla FM mun zo mu faffasa muku wannan information nan ɗaya bayan ɗaya ku kara ganewa. Amma at the bottom line, Ayman al-Zawahiri, shugaba na Al-Qaida wanda ya doki shugabanci bayan da aka kashe Osama bin Laden, shi kuma an kashe shi, confirmed by President Joe Biden, shugaban ƙasar United States. Suna na Fuad Umar. Until the next update, stay safe.